Rasha ta kai mummunan hari Ukraine wanda ya yi sanadiyar mutuwar aƙalla mutum 26 da jikkatar ɗaruruwan mutane. Batun sayarwa da Saudiya jiragen F-35 da Amurka za ta yi ya jawo cece-kuce a Gabas ta Tsakiya. Wannan shine abin da za mu tattauna da ku a wannan lokaci. A jiya da safe a garin Ternopil da ke yammacin Ukraine, jami'an ceto sun shafe daren domin neman waɗanda suka tsira bayan wani mummunan hari da Rasha ta kai a daren. Shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ya tabbatar da cewa aƙalla mutum 26 ne suka mutu, ciki har da yara guda uku, kuma fiye da mutum 20 har yanzu ba a san inda suke ba. Ministan cikin gida ya ce harin ya shafi wasu manyan gine-gine guda biyu, sannan kuma ya yi sanadiyar mutuwar wani family gaba ɗaya. Hakan ya sa wannan hari ya zama ɗaya daga cikin manyan hare-haren da suka fi muni a yammacin ƙasar tun ɓarkewar yaƙin. Zelensky ya bayyana cewa za a iya samun ƙaruwar yawan mace-macen sakamakon mutane da dama na ƙarƙashin tarkacen gine-gine. Ya kuma ƙara da cewa Rasha ba za ta tsaya da kanta ba, dole ne ƙasashen duniya su taimaka, musamman abokanmu. Wata mata mai suna Oksana Kabil ta shaida wa manema labarai cewa ɗanta yana hawan bene na tara lokacin da hare-haren suka fara. Ta ce lokacin da ta ji fashewar bom ɗin tana wajen aiki, ta kira shi a waya ta ce masa ya shiga wurin mafaka, ya amsa mata da cewa to, amma daga baya ba a sake jin ɗuriyarsa ba. Sojojin saman Ukraine sun ce Rasha ta turo da ɗaruruwan drone da makamai masu linzami, sannan ana zargin cewa makamin KH-101 wanda yake kaucewa kariyar sama shine ya bugi ginin. Wannan harin ya sa NATO ta tashi jiragen yaƙi a Poland da kuma Romania bayan wani drone na Rasha ya kutsa cikin sararin samaniyar Romania. A lokaci guda, manyan jami'an soja daga Amurka sun isa Ukraine domin ganawa da hukumar ƙasar bayan wani rahoto da ke cewa ana tattauna wani shirin sulhu da zai iya tilastawa Ukraine ta mika wasu yankuna na ƙasar da kuma rage yawan sojojinta. Ministan harkokin wajen Poland ya ce irin wannan shiri dole ne a saka ƙasashen Turai a ciki, kuma bai kamata a rage wa Ukraine ƙarfi ba. A gefe guda, ƙasar Poland ta zargi Rasha da lalata wani layin jirgin dogo, abinda ta kira saƙon barazana, sannan kuma ta sanar da rufe ofishin jakadancin Rasha na ƙasar, wanda hakan ya sa Rasha ta nuna ɓacin ranta sosai kan wannan mataki. Amurka kuma ta amince da sayarwa Ukraine kayan inganta tsarin kariyar samanta, wato Patriot. Sannan kuma a wannan mako Zelensky ya kulla yarjejeniya da Faransa domin sayan jiragen yaƙi na Rafale har guda 100 tare da makaman kariya da drones. Yanzu kuma bari mu duba batun sayarwa da Saudiya jiragen F-35. Shirin sayar da jiragen F-35 da Amurka za ta yi ga Saudiya ya tayar da cece-kuce a Gabas ta Tsakiya. A cewar wani rahoto na CNN, yarjejeniyar da ake tunani za ta mayar da hankali ne kan wasu abubuwa muhimmai guda biyu, wato Isra'il ta amince da ƙulla hulɗar diflomasiyya da Saudiya, sannan kuma Saudiya ta samu cikakken sayan kayan tsaro daga Amurka, ciki har da jiragen F-35, jirage masu ɓoye kansu da suke cikin ƙarni na biyar. Wanda wannan batu ya jawo cece kuce bayan da aka ji an gama tattaunawar ba tare da tattauna batun diflomasiyya tsakanin Isra'ila da Saudiya ba. Wanda masana ke ganin cewa idan har wannan ciniki ya tabbata, zai canza daidaiton ƙarfin soja da ke yankin, domin Saudiya za ta zama ƙasar Larabawa ta farko da ta mallaki irin waɗannan jirage na zamani. Duk da cewa akwai sauran matakan bincike wanda Majalisar Dokokin Amurka za ta yi kafin wannan ciniki ya tabbata. Sai dai gwamnatin Trump na iya matsa lamba domin a hanzarta amincewa da cinikin cikin shekaru 3 masu zuwa. Majiyoyi daga Saudiya sun tabbatar da cewa wannan yarjejeniya da aka yi ta sayan jiragen bata dogara da ƙulla yarjejeniyar diflomasiyya da Isra'ila ba. A shekarun baya, lokacin gwamnatin Joe Biden, ta yi ƙoƙarin cimma yarjejeniyar diflomasiyya tsakanin Isra'ila da Saudiya. Amma yaƙi da ƙin amincewar Firaministan Isra'ilan Benjamin Netanyahu da ƙasar Falastinu ya lalata dukkan shirin. A wannan lokaci kuma, Trump ya yanke shawara cewa idan tattaunawar diflomasiyya tsakanin Isra'ila da Saudiya bata yiwu ba, to zai sayar da makaman ga Saudiya ko da Isra'ila bata amince ba. Wani babban jami'in tsaro na Isra'ila ya ce, wannan lamari ne mai matuƙar tayar da hankali, domin tsawon shekaru Isra'il ce kaɗai take da irin waɗannan jirage, kuma ba za mu taɓa bari wata ƙasa a yankin Gabas ta Tsakiya ta mallaki irin waɗannan jiragen ba. A baya ma, Amurka ta amince da sayar da jiragen F-35 ga Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa bayan da suka ƙulla wata hulɗar diflomasiyya da Isra'il. Amma wannan yarjejeniya ta rushe lokacin gwamnatin Joe Biden sakamakon alaƙar sojojin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da kuma China. Masana da dama, ciki har da tsohon jakadan Amurka a Isra'il, Daniel Shapiro sun yi gargaɗi cewa idan Saudiya tana son ta mallaki jiragen F-35, dole ta rage hulɗar soja da ƙasar China. Sannan akwai doka a Amurka wanda ta wajabta cewa dole Isra'il ta zama ita ce ƙasa mafi ƙarfi a yankin Gabas ta Tsakiya, wato qualitative military edge. Amma sai dai Trump na iya matsa lamba don hanzarta cinikin ba tare da doguwar tattaunawa ba, musamman saboda a yanzu kusancinsa da yariman Saudiya ya fi kusancinsa da Isra'ila sosai. To a ƙarshe, me kuke gani zai faru idan Saudiya ta mallaki jiragen F-35? Kuma shin kuna ganin Isra'il za ta bari a sayarwa da Saudiya waɗannan jirage? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.